Na'am, Malam Faddal.
Akwai kansil na fatawa.
Na'am.
Sun bani fatawa, a cikin fatawa da suka bayar.
Na'am.
Akwai guda ɗaya wanda ni ban fahimta ba.
Na'am.
Ko da suke wayannan maluma din, wasu su suna ɗaya daga cikin wanda suke kawo
Suke kawo Aha.
rudani. A cikin wannan fatawa wanda suka bayar, wanda ni ya ɗaure min kai shine sun ce
Malam.
Allah baya sama. Allah baya nan a sama. Tunda Allah ya ce ya halicci sama da ƙasa a cikin kwana 6.
Na'am.
To lokacin da bai halicci saman ba yana ina ne? Saboda haka batun cewa yana nan a sama, wannan magana ba haka take, sai dai yana nan abun da yake kafin nan ya halicci sama da ƙasa ɗin nan. Saboda haka ni gaban kaina haka na samu malami wanda zai warkar da ni, ya warkar da ni, to ni na gamsu, domin na fahimci wancan kwamitin fatawa ɗin akwai damuwa. Yanzu ne abin da ya ɗore min kai shine da suke cewa kafin Allah ya halicci sama da ƙasa ɗin a ina yake?
Shi da kanshi ya ce yana sama.
Na'am.
To tambayar da mai tambaya zai cewa kafin Allah ya halicci sama yana ina, sai a ce waye ba shi izinin yin wannan tambayar bayan shi Allah ya ce yana sama? To ɗauki yana sama ɗin, ka aje waccan tambayar tunda ba a baka izininta ba. Sai Imamu Malik ya ce irin wannan tambayar bid'a ce, domin haddasar da ruɗani ne. Domin yanzu idan ka ce mu muna fuskantar Ka'aba ne muna sallah, sai wani ya ce to na ga masallacin ku ya kalli nan straight, masallacin wasu kuma ya ɗan kauce, to cikin kuwa ke kallon Ka'aba? Sai a ce to ai jihar ta aka ce mu kalla, don haka in ka kalli duk inda za a kira gabas ya isar. A taƙaice matsala game da aƙida babu ijtihadi a ciki, babu fahimta. Aƙida ba a son ka kawo fahimtarka, nassin Ƙur'ani da hadisi ake bi. To Ƙur'ani ya tabbata Allah na sama, Ar-Rahmanu alal arshistawa. To abin da yake damun mutane shine kalmar istiwa'i ta zo a Ƙur'ani da ma'ana uku. To a Larabci duk inda kalmar istiwa'i ta zo da ala, to sama kenan. Duk inda istiwa'i ta zo da ila, to tinkara kenan, hari. Duk inda istiwa'i ta zo ita kadai, to balaga. Ga bayani, Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshistawa, to Allah ya daidaito akan al'arshi kenan. Can kwa da ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa, yayin da ya kai matuƙa ya daidaita, atainahu hukuman wa ilma, muka bashi annabta da ilimi. A nan ma'ana istiwa'i balaga, cika ƙarfi, saboda bata zo da ala ba, bata zo da ila ba. Sai kuma inda ta zo da ila, inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa sun mastawa ila sama'i fasawahunna saba'a samawatin. Da Allah ya gama halittar ƙasa, sun mastawa, sai kuma ya tinkari ila sama, sai tinkari sama, ma'ana bayan kaza sai kuma kaza. To in an ƙware da Larabci haka sai a gane ashe istiwa'in nan da ya zo nau'i uku ne. To ka a haɗe shi wuri ɗaya. Muna da wannan a Hausa. Idan mutum gogaggen Bahaushe ne ya san akwai irin wannan a Hausa. Misali bori, bori a Hausa yana da ma'anoni da dama. Idan ka haɗa shi da hawa ya zama bori na 'yan bori. In ka haɗa shi da ci ya zama matacciyar gyaɗa. In ka ce na hau bori, na hau bori, to hawa bori irin na 'yan bori kenan. In ko ka ce na ci bori, to ka ci gyaɗa mara kyau. To kaga irin shi ne nan. Ko mun gane? Wannan a ilimin ainihin Arabiya, a nahau, a ilimin balaga shi suke kira aljinas. A Turanci grammar shine suke kira homophones. In ka komo a Hausa, harshen Hausa da ake zuwa BUK da ABU a koya, shine suke cewa kalma mai harshen damo.
Kalma mai harshen damo, ma'ana kalma ɗaya ce amma sai ta zan tana da ma'anoni biyu. To in ka takura ta a ma'ana ɗaya shine sai ta faɗa da kai. Yanzu ɓari, sai ka ce matata ta ɓari. Ɓari, na ɗauko tangaran na yi ɓari. Iri ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne. Wancan ɓari haihuwa kafin lokaci, wannan ɓari kifar da kaya. Ƙwarya, mecece ƙwarya? Masakin da mata ke aiki da shi. In ka je 'yan gora ko 'yan azara ka ce a baka ƙwarya ɗaya, sai a ƙirgo maka 100. To irin wannan yana nan da yawa a cikin Larabci, don haka mu je mu koya. Amma bari in gaya muku gaskiyar al'amari shine, waɗannan malamai da suke cewa Council of Ulama, mu muna nan da kaset ɗin da suka zauna, ina nan da kaset ɗin na bidiyo. Me yiwa cikin ku akwai waɗanda in na faɗi maganar nan za su ɓata rai, amma wallahi gaskiya ce za mu bayyana ta. Ita ce, waɗannan malaman har Malam Abubakar Gumi ya mutu faɗa suke da shi. Ina son kusan wannan. Ba wasu ba ne, su Sharif Sale ne da su Ɗahir Bauchi da su ainihin Sunusi Gumbi. Har Sunusi Gumbi faɗa yake da Malam Abubakar Gumi, kusan wannan. Da suka ainihin samu faɗansu da Malam Abubakar Gumi ba su ci riba ba, sai suka dawo yanzu kaina da Ja'far Mahmud da Muhammad bin Usman da su Dr. Ahmad na Kano da ainihin wato Malam Abdulwahab da makamantanmu. To shikenan, sai suka yi zaman wannan fatawa a Sokoto, sai suka ce sun fitar da fatawa. Su ba su yarda a ce Allah a sama yake ba, don haka ce Allah a sama yake an rage mai daraja. Wato sauran gurare fa, wannan aƙida za ta kawo ruɗani. Amma su da suka ce haka ɗin nan, su ne suke cewa kuma komai Allah ne. Ɗahir Bauchi ya yarda cewa a ce komai Allah. Sannan su ɗin nan da ke faɗin haka su ke cewa ana iya rubuta wa Allah wasiƙa. Sannan su da ke faɗin haka ɗin nan, cikin tafsirin Dahiru Bauchi bare yake cewa ana iya ganin Allah. Annabi Musa ma da ya ce ba zai yiwu ya ga Allah ba dan ba ɗariƙa yake ba, wai da Annabi Musa ma ɗariƙa yake da ya ga Allah. Waɗannan maganganun ba za su kawo rikici ba sai in ka ce Allah a sama yake, aka ce mai dalili, ka ce Ƙur'ani da hadisi. To abin kunya ne kan musu shine ka gama faɗa da mutum ka kasa nasara da shi, ka dawo ne da 'ya'yan shi. Saboda haka kun ji sirrin wannan matsalar. Idan waɗannan maganganu da muke faɗi sun zama ruɗani, yaya aka yi waɗancan maganganu ba su zama ruɗani ba? Mutum yana cikin limanci ya ja da baya ya ce ya ga annabi ya zo ya karɓi sallah. Mutum ya ce yana ganin Allah. Mutum ya ce yana iya zama Allah. To sai aka samu wani shehin ɗariƙar Ƙadiriya a Kano yau wajen shekaru 40, sai rubuta littafi Fathul Maula da Hausa. Ya ɗauki siffofin Allah ya baiwa Sidi Abdulkadir. Mu Ahlus Sunna ba ma zargin Sidi Abdulkadir dan mutumin kirki ne. Daga kaɗan daga abubuwan da yake cewa, yana aiki da kun fayakun. Amirul Auliya yake tun azal, hadarar da ba mai ja da shi a ita. Idan ka tashi kai magana, kana a Kananka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina. Kaɗai yake bai kamata sa ba, wali yake shehu ko a ina. Yanzu waɗannan maganganun ba za su kawo fitina ba sai dan an ce Allah na sama. Duba, aka ce Sidi Abdulkadir yana Bagadad. Bagadad ita ce headquarter ta Iraq. Amma in kana Kano ko Katsina, in kai magana yana jinka. Sannan ba dan kunyar sarkinsa ba, ya sawo aljanna gaba, mu shige ta a nan ba fargaba, dan girman Abdulkadiri. Wai kunya Allah yake ji kawai da zai kawo aljanna nan ai ta shigarta tun a duniya. Wanda Annabi Musa ya yi shela, jama'a cikin kuwa ya san inda gawar Annabi Yusuf take? Annabi Yusuf ya ce in za a bar garin nan a tafi da shi. Ina gawar shi take? Wata tsohuwa ta ce ita ta sani amma ba za ta faɗa ba sai an bata aljanna. Ya ce shi aljanna ba tashi ba ce, in za ta faɗa don Allah ta faɗa, ba zai iya bata ba. Sai da Allah ya mai wahayi ya ce ka ce an bata. Sannan ya ce to me abin ya ce an baki. Amma ku duba a nan ana cewa fa kawai kunya Allah yake ji, don haka ba a buɗe aljanna a nan ai ta shiga ba. Wancan hadisi Hakim ya ruwaito shi, sahihin hadisi ne. To abin da nake cewa jama'a, gaskiya saboda Allah, wato mutane ne suke neman fitina amma ba za su samu dama ba. Mu abin da muka ce, yadda muke karantar da jama'a, kowa ya tashi ya karantar da jama'a. Kuma mu ba alfahari muke ba, a'a.
Haka abin yake, aikinmu ne. Muna karantar da jama'a, kuma ku tashi ku karantar da jama'a ku. Muna karantar da littattafan hadisi da fiqhu da larabci, kuma ku karantar da naku me kuka yadda da su. Amma yanzu abin kunya ya kai abin kunya, kamar a ce Malam Sharif Saleh tsawon tun 1976, tun 76 akwai littafin da ya rubuta tun 1976, kaga tun muna yara, ma'ana tun lokacin shi ya zama malami, amma baya tafsiri a Maiduguri sai da Malam Ja'far ya fara tafsiri, sannan sai ce ƙarya ne abin da yake faɗi, sannan shi kuma ya fara tafsiri. To jama'a, wace irin neman fitina ce wannan? Kana zaune da jama'a ka ba za ka karantar da su ba, in wani ya zo ya faɗa kuma ka ce ƙarya ne. Don Allah, ana neman zaman lafiya? To saboda haka aƙidar Ahlus Sunna ita ce Allah na sama. In aka ce yaya yake a sama, sai su ce a'a, bai ba mu labari ba. Ga hadisai nan, sahihan hadisai cikin Sahihu Muslim. Wani mutum ya je ya kama baiwa shi, ya mata dukan tsiya, ta faɗi ta suma. Ya zo ya ce wa manzan Allah ya yi nadama abin da ya yana son ya yanta ta. Annabi ya ce a kira ta. Ana kiranta, manzo Allah ya ce mata: "Aina Allah? Ina Allah yake?" Sai ta ce: "Allahu fis sama, Allah na sama." Ya ce: "Man ana? Waye ni?" Ta ce: "Anta Rasulullahi, kai ne manzo Allah." Sai ya ce: "A atiqaha fa innaha mu'mina, ka yanta ta, mu'mina ce." Tun a zamanin Annabi aqida su kenan. To daga baya kawai sai mutane su ce to a auna hankali da shari'a, in hankali ya saba ma shari'a, to shari'a ta koma baya, hankali ya wuce.